Uwa, a yau abin da ganin ci gaba game da matsayi na magabata na ƙwarai sahabbai. Yau yan uwa, ganin mun sha darussa da dama cikin halayyan wa'annan manya-manyan magabata, wanda abin da yau za mu ɗauka, za mu ji halayyan wa'annan al'umma kahin bisa, kahin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, cewa wannan abin da muka ji na wa'annan magabata na ƙwarai, yanda a cikin lokaci ɗan gajere wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, ba a san ba wata kima ɗaya ta wayannan al'umma ta Laraba, ko mu ce Makka, ko mu ce Hijaz, a wancan zamani bisa cikin layin ƙasashe na duniya. Amma hikima ta Allah, manzanci da jagoranci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na tahiyar da al'umma, da Allah ya bashi a matsayin jagora na ƙwarai wajen dukkan ɓangaren rayuwa, wanda kamar yadda wani ɗaya cikin kahure ke ba da labarin da ya yi lissahin, ya sa ya lissahi na duniya, shugabannin duniya tun warko a cikin tarihi, wanda ƙarshe dai ya ƙare bayanin shi gaba ɗaya, ba ruwan shi da musulmi ko kahuri, wanda yake tabbatarwa da cewa wanda ya sa a lamba ta farko ya ce shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa me yasa? Saboda ce ba dan ina Kirista, ya ce wannan shine gaskiyar magana, ganin shine wanda a cikin tarihin duniya ya yi jagoranci kwakwara ɓangaren siyasa, ɓangaren za mu ce mu'amala, ɓangaren ibada, dukkan ɓangaren rayuwar shi ba wani abu illa ci gaba, kuma da kawo gyara, da kawo sa al'umma cikin heye al'umma ci ba wanda aka makon binciken rayuwa ta gida da waje kamar shi. Ta kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan jagoranci ne Allah subhanahu wataala ya bashi cin ƙasashe waɗanda suke mulkin duniya a wancan zamani, irin su Kisra, irin su Kaisar, irin dai sarakuna na manya na duniya wanda an san sun shahara shekaru, akwai daular ta shekara 500, wata 700. A cikin wani 'yan shekarun Allah ya bashi damar fara buɗe wannan garuruwa. Bayan Allah mai cikawa, sabai suka ci gaba. Umar, Abubakar ya buɗe, Umar ya buɗe, Usman ya buɗe, Ali ya ida. Yan wa'annan guda huɗu kahin sabar duniya he ne ya zama to musulmi ke da hudi aji tun daga wani ɓangare na yankin China zuwa wani ɓangare na cikin Turai, za mu ce Toulouse ko Poitiers ta France. Tun daga ɓangaren China, musulmi ba zai ce ayi kaza ko a bari. A wannan dan lokaci da wanda suka rayu, yan wa'annan sun samu wannan jagoranci. To shine nan za mu ga wai a wani hali Annabi ya same su. A nan Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu iya ba da labarin lokacin suka yi hijira, sun samu gallazawa, sun ta yi hijira, sun koma Habasha, koma ta biyu, wanda Qurayshawa sun tura wakilai da rashawa irin da aka ba shugabanni na duniya dai, sun je da rashawa da Amr bin As da Abdullah bin Abi Rabi'a. Wannan su ne wakilan Qurayshawa, suka tahi da hadaya da rashawa zuwa ga sarkin Habasha a maido musulmi gida, a ci gaba da gallaza musu. Sun tahi dai sun gabatar da bayani, sun gabatar da rashawa. To yanzu Najashi ya tura a kira mishi musulmi su zo ya ji meye magana su. A wannan tayya, wannan tawaga ta masu ta muhajirin sun sa Ja'far bin Abi Talib ya yi magana a madadinsu. Ja'far ya ce za mu gaya mashi ainihin gaskiyar aƙidanmu, ba za mu ɓoye ko muka aƙidarmu. Sun tsaya gaban sarki, wanda wa'annan wanda suka zo sun wada ƙaryaki da dama akan wa'annan bayan Allah, wa'annan muhajirai. Ja'far ya tsaya ya wa sarki bayani akan, bayan sarki mai tambaya, kai ku jama'o'in nan jama'a, me ka ya aka yi ku ba ku shiga ba addinin yan garinku, ba ku shiga ba addini na, ba wani abu a duniya na addini da aka sani wanda kuka shiga, ko an kawo sabon abu, me halinku? Annan Jafar ya ce ya kai wannan shugaba, da manzo Allah ya ce musu su ta yi Habasha, don iya labarin sarkin Habasha yana da adalci. Duk da wata zamanin Kirista ne mai da Kiristanci, amma Annabi mai shaida yana da adalci, ku ta can ku samu zama a can. Kuma cikin adalcin kuwa ya gwada bai aiki ba da rashawa da bayanin ƙarya da aka mishi. Ya kira wasu, yake tambayar su, ku wa'ina me halinku, kaza kaza kaza. A nan Ja'far ke ɗaukar magana, yake ta ya kai shugaba, mu dai mutane ne wanda muka tashi a yanda muna bautar gumaka, muna bauta mu gumki dutse, muna mu ci musse, muna zumunta, duk wani abu na banza mai ƙarhi dan ne mara ƙarhi, abin dindin lalace haka ya sami cikin wannan duniya ta shirka da Allah, yanke zumunta, kisa, da abu da lalaci. Ya ce haka ya same mu, muna cikin wannan hali na wannan lalaci.
Sai Allah ya aiko da wani annabi ɗan cikinmu wanda mun san mai alƙawalin shi, mun san gaskiyar shi, mun san mai amana ne. Wannan bawan Allah da muka san halin shi, shine ya mana kira mu bautata ma Allah, mu sadar da zumunta, mana mu bar gumaka, mu yi sallah, mu yi azumi, mu kyautata alaƙa. Wannan kira da ya mana, sai muka amsa wannan kira nashi. Akan wannan kira da muka amsa shine jama'armu suka gallaza mana, suka kashe wasu, suka mana abin da suka gallaza wasu, ta sa muka yi hijira daga garinmu muka zo garinka don neman kariya akan ibadarmu ga Allah subhanahu wataala. Wannan yan uwa, bawan Allah wani iya wannan bayani, Najashi ya fahimci inda ya sa gaba da cewa ko a nan kisa ce doguwa, ya karanta mashi wasu ayoyi na Alƙur'ani. Bayan jin haka dai ya fahimci wannan, ya ce abin da ka zo da shi da kuke kan shi da abin da Isa ya zo bai huce wani, mana bai saba wannan iccen ba, haka daidai wannan iccen hannun shi. Ya ce kenan yadda Isa yake kuma haka kuke, dan shi mai imani ne da Isa annabin Allah ne, ba Allah ba ne ba. Yan wanda bayan haka sun ɗan huta, Amr bin As ya sake dawowa, ya ce ranka ya daɗe, wannan wasu da ta muguwar magana game da Isa alaihi salam. Shikenan iya ga Najashi iya da aƙida Isa Allah ko ɗan Allah. Ya ce a kirawo su. Suka nan ma dai Jafar ya ce wallahi in me zai wakana za mu haɗu aƙidar mu. Ya ce musu me kuke cewa game da Isa? Ya ce Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗan Maryamu tsarkakakka. Ya bayan kan Isa salam. Daga nan Isa wannan sake gane kurin wannan, ya ce Isa haka yake, manzan Allah ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Wani ce aƙidar Najashi sai daga bayan musulunta. Yan wasu mu kawo muku cewa wayan da musulunci yake gyara al'umma. Yan babu wani abu da ke gyara mutane, babu wata al'umma ko kabila wadda babu na banza a ciki, babu inda babu. Amma Islam addini ke canza mutum daga mutumin banza, don mutum ba addini dabba ma ta yi shi. Da haka wa'annan, wannan tarbiyya islamiyya ita kai su ga wannan hali. In abun mamaki, wa'annan tawaga ta Qurayshawa wanda suka je a maido musulmi Makka a garza musu, mutum biyu ne, Amr bin As, Abdullahi bin Abi Rabi'a. Wa'annan ƙarshe suka musulunta, kuma a cikin addini suka ma addini. Balle Amr bin As, he da ya zamanto bayan musulunta, manzon Allah ya bashi tuta ta jagorancin jihadi fi sabilillah. Akwai Abubakar, akwai Umar. A wani yaƙi zata salasil, annabi ya ba Amr bin As tuta ta komanda kin wannan yaƙin bayan musulunta. A haka nan wannan bawan Allah, annabi ya koma ga Allah, ƙarshen lamari dai ci gaba da yin jihadi fi taimaka ma addinin Allah shine sababi ko dalilin buɗe Afirka, dan shi ya buɗe Masar. Amr bin As ya zamanto amirul mu'minin a garin Masar. Yan kuɗi da musulunci ke zawa ya canza mutum daga mugu zuwa na ƙwarai. In wata haka muna magana ta tarbiyyar islamiyya ita ke canza mutane. Yan uwa, ga Amr bin As a wannan ruwa ta Muslim, za mu gano halin mutane, wai wanda wannan shine ya zo yake nema a mai da musulmi a kashe a Makka, amma yanzu gashi a wajen mutuwa, yanda ɗan ke ba da labari, Amr bin As ya zo daidai barin duniya, sai suka ya hoshe da kuka, ya hoshe da kuka, ya yi jima iya kuka. Sai ɗan ke ce, "Baba, ba manzo Allah ba ya baka bishara da abubuwan annabi bai bishara ba, kai annabi wani bishara ba, kana haka annabi ya baka bishara, kai kaza," duk irin matsayin shi. Yace abin da yasa ni, ya ce na rayuwa hawa uku. Yace na yi wata rayuwa wanda a duniya, kaf duniya, ba wanda nake ƙi ƙiyayyar da take Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda nake so Allah ban wata dama in kashe shi kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan manzon Allah. Ba wanda nake so Allah ban dama in kashe shi a rayuwata kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace haka na rayu a wannan hali. Yace na yi imani inda na mutu a wannan halin kurin da ni dan wuta ne, da kun dan wutan tabbas. Yace kashi na biyu, ya ce lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya mu musulunci a zuciyata na musulunta, na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ce, "Ya Muhammad, miƙo hannunka maka mubaya'a." Ya miƙo hannun shi, ni na janye nawa. Ya ce, "Me yasa maka lahiya Amr, bayan ka zo kuma ka ce haka?" Ya ce, "Ya Rasulullah, ina so in kawo sharaɗi." Ce, "Me kake so?" Ya ce, "Ina fatar abin da na ya baya a gafarta min shi, a yahe mini." Yafiya ta Allah da yawan musulmi abin da bai dace ba a cikin kayan musulunta, musulunci kenan. Shi ne gaba a gaba, da abin da kulla musulmi a Habasha shi ne gaba. Da mutum ce mai hankali, mai ilimi.
Shi kan kulle kulle abin to zai ci iya fatar a gafarta mishi. Ya ce Amar, baka san ba da cewa shi Islam yana rushe duk abin da aka kayi shi? Baka san ba da cewa hijira ma da kai tana rushe lahin da kai kayin ita? Baka san ba da cewa haji ma tana rushe abin da kai na ɓanna? Dan wanda ke ga abu guda uku wanda suna baka wanke kurakuran baya: tuba da kawurci zuwa musulunci, hijira daga Makka zuwa Madina, da naka ce da aikin haji, suna baka, suna wanke ma kurakurai. Cikin nan kakka damu da wannan abun. Sai yanzu a nan sai wa manzo Allah kenan mubaya'a a lokacin ta mubaya'a akan Islam. Yace bayan haka, ya ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce he da aka wayi gari babu a duniya wanda nake so kamar shi, ba wanda nake girmamawa kamar shi. Yace yanda nake jin yaunin shi, ce wallahi ban na iya cika idona ina ganin manzon Allah, ban iya mai kallo na kwabar kwaf, ce saboda nake jin yaunin shi. Ce wallahi inda wani zai mun tambaya yaya manzon Allah yake, ce ban na iya ga maka, saboda nake jin ban na iya mai cika mai ido da kallo. Kuma ku diba wancan halin wanda da halin da yake ciki, yanzu gashi inda ya juya, manzon Allah bai iya ma kallon shi da kyau saboda girmamawa. Dan wannan haka suka tashi. Yace wannan halin da samu kaina, ya ce ina fatar inda na mutu a wancan halin da ina fatar ni dan aljanna ne. To ce yanzu bayan annabi ya koma ga Allah, mun yi tahiyya ta duniya, har ya samu jagoranci na ƙasa guda mai girma irin Masar. Ce shine wannan ban iya shaida, ban san a wani hali zan iske Allah. Ke wannan tunanin da yake na jagoranci da ya samu daga baya, shine yake tsoron kamun Allah ko wani laihi a cikin jagorancin da yi. Ya ku diba a wancan zamani, wannan sahabbai ne, jagorancin sahabbai ne, ƴan hada sahabbai ne, kuma amma kuma daula ce islamiyya, kuma a wani matsayin sahabi, amma iya tsoron yadda zai iske Allah a halin da ya jagoranci wata ƙasa guda. Kamar ina a yau, a rayuwarmu ta yau ta duniya, irin mulkin yau, mutum mai zai ce ma Allah? Yan abin yana da girman gaske. Da haka yan a taƙaice muna maganar sahabbai, duk wani abin da suka yi rashin tarbiyya ne islamiyya. Ma muna fatar ɗaukan darussa da za mu ɗauka cewa ƙur'ani ya canza mana rayuwa, mu zamanto musulmi ba na gado ba, na gada, zuta musulmi na hakika. Amma wallahi yan uwa, duk daga cikin labarin kaza kaza, wallahi inda za mu tsaya ba kurin mun ji ta huce ba, mu yi ƙoƙarin siffanta kwatanta wani abu yadda manzan tsara mana rayuwarmu ta Qur'ani da sunna, na da mun samu jagoranci ha abada, kuma da mun samu daraja duniya da lahira. Allah taimake mu akan haka.